Amanar so, amanar so.
A samu a zaɓa, kuma a zaɓi mai tarbiyya wacce hankali zai kwanta da ita.
Amin, insha Allah dai ba da daɗewa ba, bi iznillah zan yi bayani insha Allah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ina ganin bai kamata ki shiga damuwa ba dan ba na zuwa gurinki, saboda na tabbata da cewa kina da masoya da yawa waɗanda kuma ko yaya ba za su kasa zuwa gurinki ba, domin ke kyakkyawa ce, abar so ce ga kowa sai wanda bai samu ba. Da haka ko biki zo gurina ba, na san ki kuma ana zuwa gurinki da yawa.
Ƙwarai kuwa, ina da tarin masoya, amma ba su kai ka ba, domin kai ɗin na daban ne a gurina.
Me yasa?
Kai ma ka jira, idan lokaci ya zo, ka san.
Danginta.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance.
Ɗaya na mahaifiyarka goga. Kiranka ne na ma nasiha. Ba ka tausaya min? Ba ka tausaya wa ‘'yar uwarka goga? Ka duba tun da mahaifinka ya faɗi ya kwanta dama. Babu yanda zan yi in samu kwanciyar hankali ga wani tashin hankali na ‘'yar uwarka.
Yanzu ni shikenan, komai aka kwaso ni ne, ni ne, laifina ne, laifina ne. To shikenan, tunda haka ne zan bar garin kawai, zan yi nesa da ku. In ni nisa da ku shikenan, shikenan ba za a yi wani abu ma a ƙara cewa wai ni ne ba. Ni shikenan kawai.
Goga, saboda ina ma faɗa zaka ce zaka bar mana garin? Idan ka tafi gogawa zai ba mu abin da za mu ci. Da kai muka dogara, da Allah muka dogara goga. Ya za ka yi ka ce za ka tafi? Ni ba tafiyar taka ce damuwata ba. A nan gabana ma da raina da lafiya na kana gani na. Baka fasa abubuwan da kake yi ba na shaye-shayen kan nan. In ka je nesa kuma ya za ka yi kenan goga? Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai.
Kuna maganar taimako, a nema gurin Allah.
Goga, ai dama a gun Allah ake nema. Za mu dogara ga Allah. Ba komai, za mu dogara ga Allah, Allah zai ba mu yanda za mu yi.
Barista. Hajara.
Ina jin ka.
Na tabbata kina da yaƙinin cewa dukkanin maganar da za ta fito daga bakina gaskiya ce.
Amanar so.
Domin ba ni da wata riba a rayuwata idan na yi wani ƙarya. To idan har ba zan wa wani ƙarya ba, ai bai kamata kuma a ce matar da nake sa rai zan iya aurenta kuma ita ma mata ƙarya ba.
Ya daban haushi. Amanar so.
Wannan dalilin ya sanya na yi alkawari bi iznillahi ba zan miki ƙarya ba a cikin batutuwana. Idan lokaci ya da zan bayyana miki komai, insha Allah za ki ji daga gare ni.
Haka ne. To kai wani sharaɗi kake ji idan da matar da za ka aura in ta cika ta dace da ka aure ta?
Kubari ta lalace.
To a zahirin gaskiya
Ta kwarkwance. Tufa jiki.
Irin dukkanin sharuɗan da ya kamata a ce mace ta cika na aure ta, kin cika su.
Amana ce.
Abu na farko, ina so na auri mace mai addini.
Ya damƙe amana.
Kuma ina da yaƙini
Dace. Tsira duk.
kina da alaƙa da addini 100%.
Mai roɗi-roɗi mai zane.
Abu na biyu, ina son na auri mace kyakkyawa, kuma ba ƙarya ke kyakkyawa ce.
Ko ba za.
Tabbas.
Amanar so akan da.
Dukkanin mutumin da ya same ki a matsayin mata, na tabbata zai yi godiya, Zai gode wa Allah bisa wannan ni'ima da Allah ya masa.
Ginta dari haushi.
Abu na uku, Ina son na auri matar da take so na, so na gaskiya wanda ya amsa sunansa so, domin ita ce za ta riƙe amanar so.
Amanar so.
Waɗannan sharuɗan su ne muhimmai.
Harshe ke fitar zance.
Amma akwai wani guda ɗaya wanda ni a gurina nake kallon sa a matsayin jigo, shine kawai nake ji a raina kamar biki cika shi ba.
Menene shi?
Ce in ka bari ta
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba.
Tufa jiki ya sus.
Tun tashi na ina da burin na auri mace wadda take ƙasa da ni.
Tamkar amana ce.
Bi ma'ana 'yar talakawa mara gata, wadda a zahiri na fita wadata da iko.
Yoda ce.
Ba don komai ba, ina so ne koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kika bibi tarihi, mafi yawa daga cikin auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, za ki ga aure ne na tausayi. Ba wai dan su matan sun yi daidai da shi ba ne. To wannan gaskiya shine abin da nake da buri, ke kuma ba ki daga cikin waɗanda suke makaskanta, domin kina da wadata, kina da komai a duniya.
Amanar so akan damƙa.
Ai wannan ba zai zama dalili ba na cewa ba za ka aure ni ba. Saboda abin da ake so shine duk wanda yake son ka da gaskiya to ka so shi da wannan gaskiyar. Idan ka aure shi kai ma ka yi jihadi, kuma shi ma lada ne.
Gaskiya ne. Babban abin da nake so ki sani, Hajara, na san ki da gaske. Na san za ki ji daɗin wannan kalma. Abin da ya jinkirta da ni in ambata miki ita tun a baya har na kawo wannan lokacin. Akwai wani dalili da yasa ba zan iya gaya miki shi a yanzu ba. Ki bani dama ƙalilan, insha Allah zan sanar da ki. Amma dai ki sani ina son ki.
So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Yayi.
Ya gida?
An lafiya.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da na fara tarar da kai. Kuma na ganka yanzu lafiya lau. Ba na so riƙa kiranka da sunan da na ji ana kiranka Goga ɗin nan. Me sunanka ne na gaskiya?
Sunana Sa'ad.
Masha Allah, Malam Sa'ad ne. To dama akwai magana da nake so zan yi da kai.
Okay, to.
Kaga yanzu dai a gidan nan kai ne babba. Ko ba haka ba? An ce babban wa magajin uba. Akwai buƙatar kai tunani mai kyau na yadda za a yi kai ma ka samu sana'a da za ka riƙe kanka da ita saboda ka kula da mahaifiyarka da kuma ita 'yar uwarka. Ko da larurar take damunta tana buƙatar agaji. To amma dai kafin nan akwai kayan abinci da na zo da su suna cikin mota. Kaga wannan kuma aiki ne na ƙatti. Tunda lafiya lau na same ka, na san za mu iya ɗauko su mu je mu shigo da su yanzu tukunna.
Na gode.
Tambayanki nake yi. Shin wai waye ne wannan mutumin da yake mana wannan ɗawainiya a cikin gidan nan? Tun yaushe kike da alaƙa da shi wanda har ya san al'amuran cikin gidan nan?
Umma, ni ma ban san shi ba.
Ba ki san shi ba. Amma kuma yake ta mana wannan ɗawainiya a cikin gidan nan? Hmm?
Amma tun da ce miki ban san shi ba, ban san shi ba wallahi.
A'a, Humaira. Ba ki san shi ba, to sanadin waye har ya zo nan gidan yake mana wannan abun?
Sanadiyya ta ne, Umma.
Ganki? Sanadiyanki? Humaira, kike so ki raba min hankali na biyu ne? Hmm? Kin ce baki san shi ba, kin ce kuma sanadiyarki ne. Hmm?
Umma, ina tunanin na san ko wani zai ba da shaida akan cewa ba na ƙarya, ke ce farkon wacce za ki fara ba da shaida akan cewa ba na ƙarya.
To shikenan. Ni na san gashi can yana waje yana jiran ki, sai ki tashi ki je ki same shi. Kina ji na? Yawwa, maza tashi.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta.
To tashi maza 'yar albarka. Allah ya miki albarka. Ko? Yawwa.
Amanar so.
Sai kin dawo. Kiyaye.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Na ce don Allah wata alfarma zan nema a wajenka.
Bismillah.
Akan wani abin da ya faru ne ranar. Shi ne na ce idan Allah zan roƙi alfarma kar ka faɗa wa kowa, ya zama sirri tsakanin ni da kai. Ba na so kowa ya san cewa na je wannan wajen.
Kar ki damu. Ba ina zuwa gidan nan ne domin wani ya san haka ba. Ina zuwa ne domin in ba da gudunmawata. Saboda haka kada wani abu ya ɗaga miki hankali, insha Allah babu mai jin wannan abin daga gare ni.
Amma to me dalilin da yasa kake zuwa gona? Saboda in kana yawan zuwa ɗin yana tuna min, yana sa ina tuna abin da ya faru a wancan gurin ne.
Zuwa na ba wani abu ba ne saboda ni ma yanzu ɗan cikin gidan nan ne. Saboda mahaifiyarki ta tabbatar da cewa ni ma ina da dama da zan iya zuwa gidan nan a kowane lokaci. Da haka kar ki samu damuwa. Kuma insha Allahu wata rana za ki manta da wannan abun. Za ki samu sassauci.
To amma me dalilin zuwa?
Idan kina da tunanin cewa ina yin waɗannan abubuwan ne saboda wata buƙata ta duniya ko a gare ki ko a gurin wani naki, a'a, kin yi kuskure dan ba haka ba ne.
To amma duk waɗannan abubuwan da kake, me dalilin yin su?
Ina yi ne don Allah, saboda na ƙudiri niyyar samar da farin ciki a fuskokinku da zukatanku gabaki ɗaya. Wannan kawai shi ne, kawai na ɗauka cewa wani aiki ne Allah ya ɗora min kuma ya kamata na sauke shi.
To mun gode.
Ba komai. Bayan nan na samu labarin cewa wannan ciwon idon naki ba da shi aka haife ki ba, daga baya kika same shi. So na fara magana da inda nake ganin cewa insha Allahu za a fara baki magani, in ta kama a miki aiki, inda rabo wata rana insha Allah ke ma za ki dawo daidai kamar kowa.
Na gode.
Amin ya rabbal alamin, ba komai. Ga wannan. Bismillah.
A'a, da ka bar shi.
Karɓi mana, ai bai kika tambaya ba, kika san me? Ai ba tambaya kika yi ba. Shikenan, ki gaishe su. To, salamu alaikum.
Amanar so, amanar so.
Yau dama umma. Gaskiya na yadda kowa ya dogara ga Allah ya isan masa.
Gaskiya ne.
Saboda wannan bawan Allah da ke gani, Allah ne ya turo shi domin ya taimaka mana.
Ba shakka.
Yanzu kin ga dai duk wani kayan abinci da muke buƙata yana nan an sauke an kawo.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Kuma ina ƴar sana'ar nan da ke ta mun gorin an yi kaza an yi. Ita ma ya ce min in je in zauna in yi tunanin duk sana'ar da nake so in zo in faɗa mishi.
A'a a'a a'a, gaskiya na yi farin ciki. To yanzu dan Allah goga, da wannan bawan Allah da Allah ya kawo shi da wancan wanda ka kawo shi ka ce a lalle sai ya auri Humaira, dan Allah wanne ya fi ma? Ka duba fa ka ga wannan yanda yake mana, ka duba wancan tun da ya zo mana gaisuwa har yau bai waiwayo ƙara dawowa gidan nan ba. Yanzu kuma ga wani baiwa daga Ubangiji Allah ya kawo mana shi.
Gaskiya umma, wannan yafi.
A'a to Ko kai fa.
Wannan yafi. Yafi.
Ko kai fa. Haba. Hanyar Allah ai tana da yawa. Allah mun gode wa.
Alaikum salam.
Kin dawo? Sannu. Amma Humaira, gaskiya wannan mutumin ƙwarai kuwa ƙaunar ki yake. Son ki yake.
So kuma? Ba so ba dai Umma.
Kawai yana yin komi ne saboda Allah, amma ba wai don soyayya ba.
Na yadda Humaira dan Allah yake yi, amma duk da haka dai akwai ƙauna a tsakaninku.
Umma, ba soyayya tsakanina da shi. Ni duniya ba kalmar da na fi tsana ma irin kalmar so. Don Allah ku daina mun maganar soyayya. In kuma har don soyayya yake yi, to tun wuri wanda ya daina.
Ki da Allah da ka tare Allah. Ya mutum ya zo yana so ya shigo da ni gari, amma kin zo kina nema ki min bakin ciki. Wannan ai bakin ciki na yi, Umma.
Gaskiya ne.
A'a. Haba. Wannan ai bakin ciki ne. Haba Umma.
Humaira, wannan al'amarin a tattara a barwa Allah. Kawai shi zai ba da mafi alkhairi a ciki. Shi kenan.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. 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 Bawan Allah.
Abu boka, abu malam, kun shanye min miji, sannan kun shanye min ya.
Ya zo ma ya gana abu ya gagara.
Sometimes when the destiny is to ruin your soul, there is no checking for the backup. Sometimes when the calamity falls in your role, there is no retreat and no surrender. But the consequences are how to survive and how to be escape for the role. Waye Suruki.
Duk da haka zan baki lokaci.
Wallahi ni kaina abin ya ban mamaki. Hayan min da hankali a tun lokacin da aka gaya mun bana iya cin abincin cika ciki.
Waye Suruki. Producer Sadiya Uwar Soro and executive producer Musa Idris Gana. Script writer Isiaku Magic. Assistant director G Sardauna. Story and directed by Kamal H. Mai Katifa. Waye Suruki.
Ai idan ka wuce mutum, ka wuce.
In dai kin yarda da ingancin ko ba wani abu, sai a je a yi bincike a kansa.
Amma me ya ce mana shi da aure tsawon shekara 6?
Waye Suruki.
Ai ba a saki haka. Fara duba tukuna.
Kai.
Duba ki gani kin ga.
Ni dai ka rufa min asiri.
A'a, ai kin ga ɗaya, biyu, uku.
You will check out, but you find out the whole fallout. Waye Suruki.